Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon littafin namu mai suna Labarina. Na shahararriyar marubuciyar nan Halimat Isa Ummu Ramlat, wato Mimi. Wanda ni Hajara 'yar mutan Bakuwar zan jagoranci karanto muku shi tun daga farkon shi har ƙarshen sa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Labarina kashi na farko. Labarin ta labari ne mai cike da kunci. Cikin kunci ta taso, tun tasowarta bata taba tunanin jin daɗin rayuwa ba. Da wuya rana ta fito ta faɗi bata zub da hawaye ba. Kuka ya kasance sana'arta a kowane lokaci, in bata yi ba ba ta jin daɗi. Bahaushe na cewa ba a sabo da wahala, amma ita inda sabo ta saba. Sai yaushe ne za ta yi dariya ta bar kuka? Sai yaushe ne za ta samu yanci a rayuwa? Mai sauraro, ka biyo ni don jin labarinta. Nasarawa GRA ƙayataccen gida ne wanda ya fi ƙarfin gida, sai dai a kira shi da mansion. Alhaji Aliyu Bello Kaliyar shine mamallakin gidan. Sarda ne da ya taka rawar gani a ƙasar nan, ya riƙa mukamai da dama kafin ya yi ritaya. Cikakke kuma haifaffen garin Kaliyal ne da ke jihar Kebbi, kuma cikakken Fulanin Kaliyal. Aiki ne ya dawo da shi garin Kano daga can baya boys quarters inda masu aiki suke rayuwa. Shashshekar kuka na dinga jiyowa, na kutsa kai inda nake jin kukan na fito. Wata yarinya ce da ba za ta wuce shekara 15 ba zuwa 16 zaune ta rakuɓe gefe, duk da kayan da ke jikinta sun koɗe sun yi duhu, bai hana hasken yarinyar bayyana ba. Kuma kallo guda zaka mata ka gane ba karamar kyakkyawar yarinya ba ce, cikakkiyar Shuwa Arab kuma Bafulatana. Hawaye ne ke fareti bisa dakalin fuskarta. Duk da kuka take, hakan bai hana bayyanuwar cute dimple ɗinta da ke lotsawa a lallausan kumatunta ba. A hankali eyelashes ɗinta da ya jike sharkaf da hawaye ke sama da ƙasa, alamun tana lumshe idanunta da suke manya-manya kuma cikin su brown ne. Har lokacin hawaye ne ke zuba daga eyes ɗinta, tana shashshekar kuka. Daidai lokacin aka turo ɗakin, daga kanta tana kallon wacce ta shigo cikin tausayawa. Mai ta ƙariso tana mai jin tausayin yarinyar a cikin zuciyarta. Kanta ta dafa cikin tausayawa ta ce, "Ki yi haƙuri, komai yayi farko zai yi ƙarshe, Ummu Rumana." Siririn hannunta ta sa ta share hawayen da ke zubo mata, har lokacin hawayen suke zubowa. Mera ta ce, "Ko ke fa yar albarka, tashi ki je, ga ta can na ji tana neman ki." A sanyaye ta miƙe, sai da ta miƙe na ƙara yaba kyan Rumana ainun. Doguwa ce siririya, ba ta da wani kiba sosai, amma a cike take tam, komai available. Ƙirjinta cike yake ba laifi, haka tana da hips, tana da jikin hutu. Gashin kanta har gadon baya sai lido yake a gadon bayanta saboda ta ɗaure shi da kyalle. Mai ta bi da kallo har ta fice, sannan ta saki ajiyar zuciya. Ya Allah, ka dubi marainiyarka ka tausaya mata. Sai da ta wanke fuskar ta a famfo sannan ta nufi cikin gidan. A sanyaye ta kutsa kai cikin falon. Yaran Hajiya Umaima, Rauda, sai babban wansu Fahid suna zaune a falo. Fahid an sha shusha, su kuma Fahid na shan shisha, su kuma kowa yana danna waya ne. Hajiya da ke saukowa daga upstairs dakawa Ruma da tsawa da faɗin, "Ke!" Wanda sai da jikinta ya fara rawa. A firgice ta juyo, jiki na rawa, cikin cool vest ɗinta mai tsananin daɗi ta ce a firgice, "Na'am." Na harara ta datsa mata, "Ke dan uwarki, sai yanzu kika ga daman zuwa?" Shiru ta. Hajiya ta sauko tana binta da wani mugun kallo. Kan Ruma na ƙasa ta kasa ko kwakwaran motsi. Hajiya ta ce cikin isa da nuna gadara, "Ki wuce, akwai aiki a kicin. In kin gama ki je ga kayan su Rauda can ki wanke musu shi da kyau kafin magariba ta yi, kuma ki goge." Kada kai ta kafin ta soma takawa zuwa kicin. Tsawon da Fahid ya daka mata ne yasa ta juyowa a firgice. "Zo nan," ya faɗi a sanye ta ƙarisa. Shishan ya saki tare da sa hannu ya riƙo wuyanta. "Ke shegiya, baki ganna ba ne zaki wuce ba tare da kin gaida ni ba?" Hajiya hayewa sama tai, ko kallon su bata yi ba. Rauda cikin zolaya ta ce, "Amma kai bro mugu ne, wannan shaka haka ai sai ka kashe ta." Umaima da ke latsa waya ta ja dogon tsaki. "Ina ruwanmu, ya kashe shegiya ya dame mu ne?" Dukkan su suka sa dariya. Harara Fahid yayi tare da sakinta ta zube a ƙasa tana faɗin, "Je ki gama aikin da momi ta sa kike dawo, yau sai na ci uwarki shegiya." Ya kai mata hauri kamar wata dabba. Tana sharan hawaye ta wuce kicin domin ta ji shakkansa sosai. Aiki ne sosai a kicin din. Ba tare da ta bata lokaci ba ta soma, cikin abin da bai fi minti 40 ba ta gama komi. Ta fito harabar gidan ta nufa inda ake wanki. Kaya ne jibge don sun kai kulli shida. Nan ta ɗauki bokiti ta je ta ɗebo ruwa a famfo ta dawo, nan ta fara wanki. Duk saurinta na kada magariba ya riske ta tana wankin, sai da magariba ta yi dan wankin da yana da yawa. A wahalce ta gama don wani bala'in yunwa da take ji. Alwala ta ɗaura ta nufi shashin su inda suke ita da Masu aikin gidan. Tana shiga ta gabatar da magariba ɗinta, tana zaune aka kira isha'i, ta tashi ta gabatar. Gefe ta koma ta rakuɓe, jikinta sai rawa yake, gashi ya ɗau zafi. Mai race ta shigo ta rafa Rumana. "Umma Rumana, ya jikin?" Cikin dauriyar murya ta ce, "Da sauƙi." Ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi." Ta ce, "Amin." Maira ta ce, "Ta shiga wannan na ɗauko miki a ɓoye, maza ta shi ci." Rumana ta ɗago da sauri tare da amsar roban shinkafan da ke hannun Mairo. Nan da nan da sauri ta bismillah ta fara ci domin ji take kamar za ta mutu saboda yunwa. Mairo ta bi ta da kallon tausayi. Fita ta je ta ɗebo mata ruwa a famfo, ta dawo ta bata. Bayan ta gama ci ta sha ruwa kan yar firgigiyar tabarmarta ta gida ta lumshe ido kamar mai bacci, amma nan tunanin rayuwarta take a 'yan shekaru irin na Rumana har ta san meye kuncin rayuwa. Hawayen da ya zubo mata ta share tare da tashi ta zauna. Wani yagaggiyar Ghana Must Go na ga ta jawo da ba kayan kirki a cikinta ta buɗe. Wani textbook na ga ta ciro, ta koma kan tabarmarta ta buɗe tana karantawa, har sai da na yi mamaki, dama Rumana ta iya karatu. A ido zaka ce jahila ce, amma abun ba haka yake ba. Ta daɗe tana duba textbook ɗin kafin ta samu da ƙyar ta yi bacci. Wan shekare kamar yadda ta saba, bayan ta yi sallah ta nufi aiki, ta nufi cikin gida don ta yi aikinta. Bayan ta gaida Hajiya, duk da bata amsa ba, bata damu ba, ta tashi ta soma aikace aikace. Tana cikin mopping abban ta ya sauko. Durkusawa ta, "Ina kwana, Abba?" Ko kallon inda take bai yi ba. Hajiya ko ta watsa mata wani mugun harara, da sauri ta ƙasa da kanta. Laura ce ta sauko tana miji tana yatsuna ta ce, "Sannu Daddy." A murmushi, "Yar Daddy, an tashi?" "Eh," ta ce har ta wuce. Har ta juya sai kuma ta juyo. "Yawwa Daddy, maganar da muka yi na siyan sabuwar mota da ka ce zaka siya ƙarshen month." Ya ce, "Ina sane, goben nan za a kawo guda uku daga Italy, ɗaya naki, ɗaya na Fahid, ɗayan kuma na Umaima ne." Dariyar mugunta ta tana hararar Rumana da ta daina mopping ɗin tana kallon su. Hararar Rauda ta zabga mata. "Lafiya kike kallon mu?" Abba ya ɗan juyo ya kalle ta ta gefen ido tare da zabga masa harara. Nan suka ƙarasa dining. Duban ta Abba yi, "Ke, je ki kira Umaima da Fahid, su kaɗai muke jira." Da farin cikinta ta juya don kiransu. Tana jin daɗi yau Abba ya sa ta aiki. Kafin ta hawa upstairs ta sauko a tare, dukkan su harara suka watsa mata. Ta durƙusa tana gaida su, suka bige ta suka wuce. Tashi ta ci gaba da aikinta. Tana kallo suka gama break ɗin nan Abba ya tashi zai wuce office. Ya zo fita ta ce, "A dawo lafiya, Abba." Ko kallon ta bai ba balle ya amsa mata, ya wuce. Yana fita Hajiya ta tashi ta cafko ta, ta zabga mata rankwashi. "Ke dan uwarki, ban ce kada ki ƙara kiran Alhaji, ban ce kada ki ƙara ma Alhaji magana ba?" Shiru ta. Fahid ya shigo. "Mommy, bar mu da ita, yau za mu ci uwarta." Hajiya ta ce, "Yauwa, ku ci min uwar shegiya." Ta saki Rumana akan tiles ta wuce. Ta saki ta yi tsaki ta wuce. Fahid ya ce, "Zo nan." Jiki na rawa ta karasa. Ya ce, "Ke jiji, ba na ce dan ubanki in kin gama ki zo shine kika ki ko?" A sanyaye ta ce, "Ka yi haƙuri ya Fahid, ban gama ba sai bayan magariba, kuma ban yi sallah ba shi yasa na je nai." Umaima ta zabga mata harara. "Shegiya, kowaye baya sallah sai ke masallaci ko? Bro, ka bar ni da ita, yau na zan ci mata uwa, munafuka kawai." Rumana cikin murya mai zaki ta ce, "Dan Allah Anti Umaima, ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Rauda ce ta dubi Fahid ta ce, "Ta je ta fara gyara mana ɗaki tukun ko bro?" Ya dubi Rumana, "Je ki gyara mana dukkanin ɗakunan muke dawo." A sanyaye ta fara tafiya. Umaima ta ce, "Salam salam muga ba wani abu, salam muga ba wani abu." A sanyaye ta haye saman, bata fi 30 minutes bata sauko nan ta ƙariso. Ganin ya Fahid ya dubi Umaima, Umaima ta nuna gefen su, "Dawo nan ki kama kunnenki." Ta ce cikin kuka, "Dan Allah ki." Umaima ta daka mata tsawa, "Dawo na ce, bana son musu, in ba haka ba na tattaka ki." Bata sake magana ba, ta dawo gefen ta duka ta kama kunnenta. Fahid ya ce, "Kuma kika kuskura kika ɗago sai kin ci ubanki." Haka ta ci gaba sai kuka take, tafi awa 4 a durƙushe har ta fara shashshiga kafin Raudat ta ce, "Bro, ya isa haka, ta gane ai yanzu, Rumana tashi." Umaima ta ce, "Haba Rauda, da kin bar ta ai ta ci gaba." Fahid ya ce, "Yayi, je ki ci gaba da aikinki." Tana share ƙwalla ta wuce. Tana cikin aiki Rauda ta ƙwala mata kira, ta fito da sauri ta ce, "Je ki soya min kwai, ki dafa min Indomie." Nan ta je ta yanda Rauda ta ce. A lokacin kalilan ta kawo mata. Nan da nan ta harhaɗa plates da cups ɗin da suka ɓata, ta je ta wanke. A ragowar wanda suka ci ne ta kalata ta sa a bakinta, ta sha ruwa, ta koma ta gyara dining room ɗin. Fita ta je ta share haraban gidan da ɗakin karnukan. In fact.
In fact dai sai wajen 2 ta gama aikace aikacenta tun safen nan ta koma shashin su. Jikinta duk yayi tsami saboda kama kunnin da ta ga wani mugun zazzaɓi da ya sauka a jikin nan nata a jikinta. Dan ta kishin gida 3 na yi ta tashi ta zura hijabinta, ta ɗaura littafinta, ta fito bakin gate, ta nufi inda mai gadi yake koya mata karatu domin yayi karatu. Yana ganin ta ya washe baki. "Rumana, har an fito?" Ta ce, "Eh, na iya, na iya, ka ƙara min na, eh, na iya na jiya, ka ƙara min wani." Ya matsa daga bencin da yake ya ce, "Zauna." Can nesa ta zauna, nan suka fara karatun boko har ma da na Arabi koya mata yake. Ba ko ɓata lokaci ta iya, don haka ya tafi suka yi sallama sai gobe. Tana shiga falon ta shiga kicin ta fara wanke-wanke. Kira Fahid ya kwala mata daga sama, da sauri ta yi sama ɗakin shi ta nufa. Yana tsaye harara ya watsa mata. "Ɗazu da kika gyara min ɗaki baki ga wasu abubuwa ba?" Shiru ta can ta ce, "Na gani, na sa maka a durowa ne." Ya ce, "Maza ɗauko min." Ta ƙarisa ta ɗauko, janyo durowan ta fiddo da bottles na giya guda uku. Ya ce, "Saman a firij." Tashi ta je ta buɗe firij ta saka masa. Har za ta wuce ya kira ta. Juyowa ta ga yana mata wani irin kallo, duk sai ta ji ta tsargu. Kan gadon shi ya nuna mata, "Zauna." Jikinta ne ya haurawa, tsawa ya daka mata da ya sa ta ƙarisawa da sauri ta zauna. Ya zo ya tsaya, idon shi na kan kirjinta. "Ina so daga yau ki dinga bani haɗin kai in yi abin da nake so da ke. Ni kuma na miki alkawari ba za ki ƙara zaman kunci a gidan nan ba. Ni dai buri na ki bani haɗin kai mu durji juna." Kallon shi take yi, sai yanzu ta yarda Fahid jahili ne, jahilci na ɗawainiya da shi, kuma ba shi da tarbiyya. Yana matsayin wanta uba ɗaya, ai ko a ƙasar kafirai ba a wannan dabbancin. Bakinta na rawa ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri ya Fahid, ina ganin ka da mutunci a matsayinka na babban wana, dan Allah kada ka sa wannan mutuncin ya zube." Bata rufe baki ba saboda wani wawan mari da ya watsa mata. "Ke ni kike faɗa wa magana? To yau sai na yi sex da ke, ko kina so ko baki so." Dan ya turmushe ta yana matsa ɗinta da suka fi komai ɗaga mishi hankali. Kuka take sosai, tana ihu, tana ƙoƙarin kwatar kanta. Da ƙyar ta samu ta ƙwace ta waje da gudu. A bakin ƙofa suka yi kicibis da Hajiya. Wani kallo ta bi Rumana da shi, cikin kuka ta ce, "Mommy, ya Fahid ne." Nan ta faɗa mata komai. Tsawon da ya sa jikinta ya ɗaurawa Hajiya ta daka mata, "Yi min shiru munafuka, kawai sharri zaki mai." Bakinta na rawa ta ce, "Wallahi Mommy." "Yi min shiru, wuce ki bani guri." A sanyaye ta wuce. Mommy ta karisa dafa Fahid ta ce, "Kada ka damu ta kan dan wannan abun ta, kada ka damu dan dan wannan abun, bari abban ku ya dawo, yau za mu yi maganin yarinyar nan. Kai in banda abun ka, me abin sha'awa a jikin yarinyar nan?" Yi murmushi. Mommy kenan, abubuwa da dama kuwa. Rumana ce zaune sai faman kuka take, tana jin yadda Hajiya ke shirya wa Abba maganan ƙarya, wai Rumana ita ta nemi Fahid dan iskanci. Kasa furta komai tai saboda bakin ciki, in banda kuka ba abin da take yi. Hajiya ta isa, Hajiya ya isa, kara ta daura. Hajiya tana ni ta isa, tara ta daura. Don haka Alhaji, ka gaggauta ɗaukan mataki akan yarinyar nan, domin in baka yi wasa ba sai ta ɗauko maka abin kunya. Bakin ciki ne ya taso wa Abba, bai san sanda ya shiga jibgar Rumana ba. Ita ko in banda kuka ba abin da take yi. Dukkan su babu wanda ya hana Abba ko ya bashi haƙuri. Sai da ya mata dukan uwar wata uwar wata sannan ya lafa yana huci. Faɗi yake, "Na yi asaran haihuwar ki Rumana, ki rasa da me zaki saka mini sai ta wannan hanyar. Don haka wallahi na yanke hukuncin aure zan miki, ba zan haifu karuwa ba wallahi." In banda kuka ba abin da take yi, jin ya ce zai mata aure yasa ta ƙara ƙarfin kukanta. Hajiya baki a washe ta ce, "Aiko shawarar ka tayi daidai." Kallon tsana Abba ya wurga wa Rumana. "Tashi, tashi ki bani guri." A hankali ta tashi ta fice, sai ɗingishi take saboda jibgar da ta ci. Shiru mai ratai tana jinjina wannan rashin adalci. A fili ta ce, "Ga sarautar nan da in auren ne da tuni sun haihu, su ba za a musu ba sai ke. Kai, wannan zalunci da me? Ki yi haƙuri Ummu Rumana, komai ya tsanani maganin shi Allah. Allah Ubangiji yana kallon komai kuma baya zalunci. Allah ya sa can ya fi miki nan." Ba tare da ta yi magana ba ta karisa kan tabarmanta ta zauna, lumshe balls eyes ɗinta ta da sauke manyan ta da sauke manya sun yi jawur, tana tuna rayuwarta. Flashback. Kamar yadda na faɗa muku, Alhaji Aliyu Bello Kaliyar haifaffen Fulanin Kaliyar ne da ke Kebbi State. Mahaifin shi na da tarin arziki mai ɗimbin yawa, shi kaɗai suka mallaka a duniya. Ya yi karatu mai zurfi fannin aikin soja, yana gamawa ba daɗewa ya samu aiki. Babban soja ne ba ƙarya da ƙasa ke alfahari da shi. A garin Kano ya haɗu da Hajiya Maryam ya aure ta, inda suka haifi yara uku.
Fahid shine babba, sai Rauda, sai Umaima ita ce ƙarama. A Maiduguri ya haɗu da Ramla, a Maiduguri ya haɗu da Rahama, kasancewarta cikakkiyar Shuwa Arab.